Masha Allah, Allah mun gode maka. Haka ake so ai, gwara su dinga dagargajewa suna saukowa. Insha Allah kuma sun ci gaba da saukowa bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mene ne suke da sakowa?
Mai gida, kayan abinci mana. Wallahi kayan abinci sai daɗa ragargajewa suke mukan alhamdulillah. Allah, Allah ka sa su ƙara saukowa.
Kayan abincin ne Allah daɗa ƙara ƙasa da shi.
Eh, Allah ka sa su ci gaba da ragargazowa. Ubangiji Allah, duk wanda yake so ya ga ya matse wa'yansu, Ubangiji ka matsa shi.
Dama aka ce makashinka na gindinka.
To.
Eh, makashinka na tare da kai. To in ba haka ba, kina zaune a matsayinki na matata saboda Allah da kin san sana'a na, wannan dai shine sana'a na, kuma akan idon ki ɗin nan ana mun waya akan harkar kayan abincin nan kina ji, maimakon ki farin ciki da cewa kin ji kayan labarin kayan abinci ya daga, sai ki farin ciki kuma da kayan abinci ya yi ƙasa. A sai ke maƙiyata ce, ba sau na kike da ci gaba ba.
Me ya kawo wannan zancen kiyayya ko wane ne? Ni fa godiya nake da Allah ya sa kayan abincin nan suka sauko mi gida. Ni ba wani fa abu na ce ba. Ni ba da kai nake ba. Ni ina yin wa Allah godiya da Allah ya sa kayan abinci kuma Allah ya sa su ci gaba da saukowa.
Ye? A to ai kya faɗa haka, kya yi farin ciki da haka tunda ba dukiyar tsoho ko tsohuwa a ciki.
Kai?
Ni ne kai?
Abin ya wuce kaina ya tafi, to abin ya wuce kaina ya tafi kan iyayena, ba zan ce maka kai ba.
Ni ne kai? To ai abin ne na gani ma ya fara shafan ainihin kusa da iyayen na. Sun da abin da ya sa na ce miki kusa da iyayena, duk inda nake samu ai kusa da iyayena ne. Kina farin ciki da mu za mu kare. Ire-ire na da suke faɗan ƙasar nan za mu kare saboda kayan abinci sun fara karewa. Ga inda muka saye su, maimakon su hau mu samu wani abu, sai suke sauka ma daga kan inda muka saye su. Kuma ba dole ce in gaya miki duk maganar da ya fito daga bakina ba. Yanzu akan wannan abu in ba za a ba sai ki ga jini na ya hau. Kuma ke kike farin ciki, ƙarshen ta kuma ke za ki zo ki kwanta kina jinya na ko kina zaman jinya na asibiti.
Wai daman kai ma da gaske kake, ka so kake ka je ka siyo kaya, idan kaya sun yi tsada ku zo ku ƙara takura mutane, ku ƙara takura talaka, ku zo ku siyar da shi a yadda kuka siya, ku ninka, ku ninka, ku ninka, ku zo ku takura mutane, ku siyar wa mutane da tsada, kuma ku ce Allah zai bar ku.
To ni kuma akan wannan zan iya rabuwa da ki. Zan iya sakin ki.
To sai me?
In aure duk wanda na ga dama, wanda za ta daidai da ra'ayina, za ta rinka kuma farin ciki da farin ciki na.
Sai me?
Saboda ni wannan kina magana ne zuciyata ta taɗa da tafarfasa take, tana daɗa dubun zuma.
Cap, au kai yanzu so kake ma sawu kenan?
Kware kuwa, ai babban buri na kenan, shi yasa tun yabanya yana gona na je na siya na ba mutanen ƙauye kuɗin su. Na ce da zaran ta yi a kwasi a zuba min a buhu. Kuma ta yin aka kwaso aka zuba min a buhu, na tura da tareloli aka kwaso su aka zo aka barne su a sto.
Amma duk wanda ya takura, musamman ya takura bayan Allah, wallahi shi ma sai Allah ya takura shi.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An zo yanayin da matan gida za su fara wa mazajen su wa'azi. Ke kin isa kisa na wuta? Duk malaman nan da muke da su a faɗin wannan ƙasa tamu, wanda in dai malaman nan ne baki fi ni sanin su ba. Malaman da suke ƙasar nan da wanda suke ƙasashen duniya baki fi ni sanin su ta inda zan je a yi min wa'azi ba. Kuma ga masallatai nan muna da su ta ko ina, har da kamsu salawati, inda in wa'azin nake so in ji sai in ji. Baya ga gidajen rediyo da ake ke bari in gaya miki, in wa'azin nake so in ji a tashoshin zamani ma zan iya neman tashar Abu Yasir, sai in ce tun da dama ana sanarwa akan abin da ya shafi addini a wannan tashar. Shi dan Allah ma yake abin sadakatar jariya karewa ke ne za ki min wa'azi.
Shi yasa Shi yasa shi Shi yasa dama aka ce ba masu faɗa aka rasa ba, waɗanda za su ji su aka rasa. Wallahi ni na ƙara yadda a kanka. Da akwai malamai kullum suna wa'azi suke, faɗakarwa suke, suna faɗa mana Allah ya ce, Annabi ya ce, amma kullum kun sa abu kun toshe kunnuwanku ba kwa ji.
Ni dai na san matakin da zan ɗauka da ke. In dai akan wannan ne ba za ki farin ciki da irin ci gaban da na. Eh, ni in kina son ki zauna lafiya da ni, duk lokacin da kika ji kayan abinci yayi sama, to ki farin ciki, to ni ma insha Allah ranar zan faranta miki. Zan iya sayan miki babban waya ma ko in sayi miki duk abin da kike buƙata. Amma duk ranar da za a zo cewa ki rinka nuna farin cikin ki kayan abinci sun yi ƙasa, to wallahi ranar ni kuma ba za ki samu zaman lafiya da ni.
In dai ba za ka bi gaskiya ba, wallahi ni kuma na dinga faɗa maka.
To ni kuma in dai ba za ki daina farin ciki da saukar kayan abincin nan ba, za ki ga matakin da zan ɗauka a kanki.
Eh,
In ba za ki fi matsa min akan wannan abin ba, zan iya fara buwa da ke ba. Ni duk wanda baya son ci gaba na za mu iya ɓatawa da shi. Kowane ne ya so. Kowa za mu iya ɓatawa da shi. Eh.
Albishirinka, ai in dai akan zaka ki bin Allah ne, wallahi na yadda mu rabu. In dai akan zan gaya maka gaskiya ne, akan zaka bar gaskiya, gaba hanyar da ba gaskiya ba, ni na yadda mu rabu.
Saboda ma kin rena ni, kina zaune ni ina tsaye. Kin ga ke kin zama ni, ni na zama ke kenan ko?
Kin ga tun anan ma kin nuna min kin riga kin fita daga layi na kenan. Kina goyon bayan talakawa da za a sayi ba da kayan abinci. Su su yi farin ciki, mu mai bakin ciki kenan. To shikenan, na kamu da paralysis, ke za ki zauna ki jinya.
A Allah mai iko.
Kuma wallahi ki kiyaye farin ciki irin wannan abu. In kina son ku zauna lafiya da ke, to in shigo gidan nan in tarar da ke kin yi jugun kina jimamin karyewan kayan abincin nan. Allah! Yanda ni kaina ɗin nan baccin nan jiya da ƙyar nan, ai da ma gwada ki ne jiya da ƙyar ne baccin. Baki ga ina ta juye juye ba. Kasa tashi ma nan in yi lafila.
Kai ka je mu da mutumin nan. Insha Allahu ba za su ƙara hawa ba, Allah da sai dai su ƙara saukar, Allah da su ya rugurguje. Akan me? Saboda tsabagen kin Allah, muna fatan Allah ya ƙara ragargazo mana kayan. Kai ka ji ana murna kayan abinci sun sauko, shi kuma yana a'a baya son su sauko saboda tsabagen son zuciya irin nasu. Ya Ubangiji, duk wanda yake so ya ga ya takura talaka, Ubangiji ka takura shi kowaye. Duk mai hali irin na wannan mai gidan nawa, Ubangiji Allah in dai ba zai shiryu ba ya gane cewa gaskiya ne, Ubangiji ka takura shi. Duk wanda ya takura wani, Ubangiji ka takura shi. Mu dai muna murna Allah ya ƙara gargazo da kayan abinci wallahi. Kan me?